Cibiyoyin nazarin harkokin kasuwancin ƙasa da ƙasa na BRVMC da Ecofin ne dai suka fara fitar da wannan labari, inda suka ruwaito ministan makamashi da ma'adanai na ƙasar Turkiyya Alparslan Bayraktar na cewa ƙasarsa, wacce ke da burin samar da sinadarin uranium ga wasu sabbin tashoshin samar da makamashin nukiliya da ta gina, ta cimma matsaya da mahukuntan Nijar kan baiwa kamfanonin Turkiyya damar gudanar da aikin bincike da ma haƙar ma'adanan uranium a ƙasar ta Nijar, wacce a watannin baya-bayan nan ta ƙwace lasin aikin haƙar uranium daga kamfanin Orano na Faransa da kuma Govex na ƙasar Canada. Take kuma neman samun sabbin abokanan hulɗa a fannin aikin haƙar ma'adanai. Da yake tsokaci kan wannan matsaya da Nijar ta cimma da Turkiyya, Malamin Kaila Abasa, shugaban ƙungiyar Sentramin ta ma'aikatan ƙwadago na kamfanonin haƙar ma'adanai a Nijar, ya yaba da matakin tare ma da bayar da shawara a kai.
Dama mu cire mu kullum shine arzikin kasan mu yayi mun amfani. Duk ɗan Nijar ya san irin wahalan da ake a wannan kasan tamu, saboda da arzikin mu da ke gare mu ba su da wani babban amfani a gare mu, yana da babban amfani a ƙasashen Turawa da suke hakon shi. Kenan abun da muke so ga wannan irin wannan partenaire kamar Turk shine kal a saya ga tona arziki kawai a kai shi can wurin su su sarrafa shi ya zama tsada, su saida da tsada, mu kun mu tashi a nan a wofi, sai dai batan muhalli.
Shi ma dai Malam Nafi'u, wani masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, na ganin wannan dama ce da Nijar ta samu ta neman ita ma gina tashar makamashin nukiliya ta ta kanta.
In masu sayan sun yi yawa kenan, za mu nan ne mu ma za mu iya diba mu gani wanne ne za mu yi cin ribar kasuwanci tare da shi. Kuma na ga su 'yan Turkiya suna nuna suna iya yin kamfani na makamashi. To mu ma dai nake jin yanzu a cikin irin wannan yarjejeniyar, kamfani da yake irin wannan aikin shine zai zame mana babban guri a ƙasashenmu, tunda yanzu ka ɗauki ƙasa kamar tamu, muna sai da makamashi wanda ke shine, amma muna cikin duhu.
Sai dai Malam Aisami Ciroma, wani masani a fannin arzikin ma'adanai a Nijar, ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan lokacin da za ta kai matakin sanya hannu akan yarjejeniyar bayar da lasi ko soma aikin haƙar ma'adanai ga ƙasar ta Turkiyya, wace ce a yanzu na rawa ne da bazar ƙasar Amurka a wannan fanni.
Ni ina ganin a ƙwace ma Orange ko a ƙwace ma Govex a ba ƙasar Turkiyya fa da sauran har yanzu fa, tunda kamar yadda ka sani ko duk abin da mutane ba su gane ba. Ƙasar Turkiyya kaga na farko mamba ce ta NATO, kuma duk abin da kaga tana yi, tana yin shi ne a cikin inuwar ƙasar Amurka. Kenan ni a nawa gani a kiyaye duk kamfani ko na ina ne, in dai mun san abin da muke so, in dai mun kare haƙƙinmu da haƙƙin ƙasarmu, kuma in kamfanin za a yi biyayya ga wannan, yana iya zuwa mai aiki da shi, amma a kiyaye.
Sai dai yanzu haka masana ilimin aikin haƙar ma'adanai a Nijar ɗin na cewa Nijar ba za ta soma baiwa Turkiyya wani lasin aikin bincike ko na haƙar ma'adanai ba har sai bayan gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta gabatarwa taron majalisar ministocin ƙasar da yarjejeniyar aikin haƙar ma'adanai da ta cimma a bisa manufa da ƙasar ta Turkiyya.